أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
فكيف أمره الله بهذا الدعاء؟
To ya Allah ya hore shi da wannan addu'a?
أجيب بأنه أمر بذلك
To sai aka ba da amsa. Izharan lil ubudiyyati, cewa dai an hore shi ne da wannan addu'a dan ya bayyana ga bautarsa ta Ubangiji Allah,
نعم. وتواضعا لربه،
kuma dan ya zama mai tawaru, mai kaskastar da kai ga Ubangijinsa,
وتعظيما لأجره،
kuma dan girmamawa ga ladarsa,
وليكون في جميع الأوقات ذاكرا لله تعالى.
dan shi dama manzon Allah dan ya zama mai ambatan Allah cikin dukkan lokutan shi. Dama haka shugaban mu Aisha ta ambace shi, ta ce kana yazkurullaha fi jami'i ahwali. Manzon Allah yana zikirin Allah cikin dukkan halinsa. Manzon Allah bai taɓa zama bakin shi haka nan ya sururu haka nan, a'a, duk sanda manzon Allah yake ko ina yake zikirin Allah yake. Idfa.
نعم. ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون.
Aka ce ma manzon Allah bayan ya yi addu'a Allah ya halaka su, kuma ya ce Allah ya nuna mashi lokacin halaka su ɗin, kuma Allah na da iko, Allah ya ce ina da iko in kai ka lokacin da za a halaka su ɗin. To kuma ya yi addu'a ya ce to Allah kada ka sani cikin waɗannan mutane waɗanda za a halakar. To shine kuma Allah ya ƙara horon sana da wasu abubuwa da ake ce makarimul akhlaq, manya-manyan ɗabi'o'i. Aka ce idfa, ka ije billati, idfa sayyi'ata, ka ije mummuna billati hi ahsanu, da wadda take kyakkyawa. Alhasalatu min as-safai shine a ɗabi'a daga kyakkyawa, daga rangwame, wal irab, da kawai da kai anhum gare su. Ai duk abin da aka yi ma na mummuna to kai ije shi da kyakkyawa. Wa hadha qabla al-amr bil qitali, wannan karin a hore shi da yaƙi ne, aka ce ya riƙa kawo da kai ga abin da suka yi mashi. Nahnu a'lamu, mu ne mahi sani bi ma yasifuna, da abin da suke sifantawa, suke sifanta mu da shi, na cewa babu Allah, ko Allah ba shi kaɗai ba ne, ko Allah yana da ɗa, ko Allah yana da abokin tarayya, ko Allah yana da makani. A'a, ko abin da suke sifanta ka da shi suna cewa kai ba manzan Allah ba ne. Ayu kazzibu, da suna ƙaryatawa, wa yaquluna, suna faɗa, wa jazihim alaihi, kuma za mu saka masa gare shi. Saboda haka aka hori manzan Allah da kyakkyawan sakamako. Masu tafsiri na cewa ko da in an hidir wannan ayoyi a ce a kawo da kai a yi rangwame, sai a ce ai wannan kamin a hori manzon Allah da yaƙi ne. Sadda aka hore da yaƙi bai kawo da kai, a yana kawo da kai har yanzu manzon Allah rangwame gare. Ko da aka hore da yaƙi yana afuwa, yana rangwame. Kuma wannan ɗabi'a har yanzu tana nan a tsakanin musulmi, su riƙa yi makansu rangwame, in an masu kyakkyawa, in an masu mummuna su su saka da kyakkyawa. Akwai ayatan cikin surat Fussilat wadda take cewa idfa billati hiya ahsanu sayyi'a fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma laqiha illa alladhina sabaru wa ma laqiha illa zu hazzin azim wa in ma yanzagannaka min ash-shaytani nazagun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim.
نعم.
Allah ki ce ka ije mummuna da kyakkyawa. In mutum yayi ma mummunan aiki to kai yi mai kyakkyawa. Sai Allah ya ce fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai wanda ke akwai kiyayya tsakaninka da shi ya zama ka annahu waliyun hamim, ka ce masoyinka ne mai tsananin soyayya. Amma da yake Allah ya san ɗabi'a ce mai wuya, sai ya ce wa ma yalqaha, ba mai ansa irin wannan shawarar ai mai mummuna ya kyakkyawa illa alladhina sabaru, sai masu haƙuri. Wa ma yalqaha illa zu hazin azim, ba mai ansa irin wannan shawarar sai wanda yake da rabo mai girma. Saboda haka in an ma mummuna kai ƙoƙari kai kyakkyawa. Amma manzon Allah ya fassara ta cikin hadisi yake cewa abin da ke ije mummuna da kyakkyawa an tasila man kada aka wata afuwa an manzala maka, wata anta sila man kada aka wata afuwa an manzala maka, wata udi man haramaka. Ko in mutum ya ma abu yana zaton za ka mai wani abu, to kai suka mai afuwa, ya kace kaya he mai. In kuma mutum yana saduwa da kai amma sai ya yanke ma, to kai ƙoƙari ka riƙa ka koma ka sadu da shi, kaka ce mi nake so wurin shi dama ai shi ke zowa. A kuma in mutum Ya kabe da abu wurin shi sai ya hana ka, ko ka bi da wata alharma sai da yake da alharma, ranan kuma amurin makaddari sai alharma ta dawo wurinka, shi sai ya zo yana nema wurinka, to kai ka bashi. Haka ma Sayyidina Ali ya ce duk mutumin da ka bi da wani abu wurin shi, to kai kuma ran nan sai ya hana ka, sai bai baka ba, kuma ran nan kai sai gashi ikon Allah ya sa ya zo na nema wurinka, ya ce to ka gode ma Allah, godiya Allah ta zama abin da zaka gode ma Allah, kai ka bashi mana. In kai ka ƙyale shi, kai ba ka bashi ba, ai kwan taba kenan, yayi mummuna kai mai mummuna. To so ake ka ije mummuna da kyakkyawa. To haka sabbai suke ƙwarai da gaske. An ce ranar kiyama akwai hadisi da aka samu, wasu mutane za su taso su tafi wurin, sai a ce ma'abuta fifiko su taso, zawul fadli su taso su tafi aljanna, ma'ana wanda Allah ya ma daraja madaukakiya su taso ta aljanna. An ce cikin al'umma sai yan kaɗan su taso, yan hikkin nan sai a ga sun taso, sai mala'iku su tarbe su, su ce wai ku da kuka taso cikin mutane masu yawa, ga ku yan kaɗan kun taso kun ce za ku shiga aljanna, da Allah wani aiki kuka yi ma Allah? Ce a mu in an cuta mana haƙuri muke, in an munana mana sai mu kau da kai, kuma in an nemi afuwa wurin mu aka yi mana abin da ya kamata mu tanka sai mu jure mu ƙi tanka sai mu haƙuri. Sai Allah ya ce kai lalle kun yi aiki ƙwarai da gaske, ku shiga ma da wani abu da kuka aikata. Saboda haka ana so mutum ya zama ya riƙa tahalliki da ɗabi'o'in manzon Allah. Ko me aka yi ma ka riƙa haƙuri, haƙuri bai taba zama cuta ba, kuma duk da kayi haƙuri sai Allah ɗaga ma daraja wurin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an mai abubuwa da yawa, nasaran ma da ya ci malamai na cewa ya ci nasara ne da kyakkyawan mu'amala da kyakkyawar ɗabi'a da rangwame fiye ga yadda ya samu wajen yaƙi. Wajen yaƙi dama kaɗan ne aka samu, ko an je yaƙin ba ɗan ba da tsoro ne ake, amma shi manzon Allah nasarar da ya samu ya same ta ne wurin afuwa da rangwame da kyakkyawan mu'amala. Saboda haka ya kamata kuma da Allah duk wanda za mu yi abuta da shi, mu yi mu'amala da shi kyakkyawa, mu yi rangwame gare shi, mu kau da kai gare shi. Wani mutum ya yi faɗa da wani mai hali ne ƙwarai, yana da hali, yana da kuɗi, to sai suka saba mummunan sabawa shi da wani amininsa. To kuma dama yana mai alheri, duk in lokacin da kamar za a ce lokacin azumi yana ba mutane alherai, ko lokacin zakkashi, ko lokacin dai wani lokaci, to akwai ɗan 'ya'yan shi suke list ɗin mutanen da za a ba alherin. To sai tashi ɗan na shi ya rubuto wa'anda baban shi ke ba alheri a wannan lokaci, lokacin ba da alherin yayi. To sai ya rubuto cikin wanda yake rubutowa, sai bai rubuto da wannan mutum ba wanda uban shi ke fushi da shi, ka gane ko? To sai ce ah, ya zo ya diba, yana duba, yana duba, yana duba, sai bai ga wannan ba wanda aka samu saɓani tsakaninsu da shi. Sai ce to ya aka yi duk baka ban ga sunan wani ya fito cikin wanda za a ba abun nan ba. Sai ce baba, ai ni na sa abin da ke tsakanin shi yasa ban rubuto ba. Sai ya ce kai, ni ina daga cikin mutanen da komin nake hushi da su alheri na bai yankewa gare su, ka gane ko? Ya ce ko ma ka rubuto shi. Ya rubuto shi, ya ce ni komin nake hushi da mutum to ban fasa yi mai alheri, ko alheri bai raguwa tsakanina da shi. Ya ce je ka to kaga haka ake so mutum ya zama mai kyakkyawar ɗabi'a. Ko kana hushi da mutum ko kana to ka alherin kai taso ka ƙyale shi. An tambayi wani sufi, wai misa aka ce ma Allah wallahu khairur raziqina, misa aka ce ma Allah fiye mai arzita? Ya ce wanda saban mai sabo bai hana mai alheri. Ka gane ko? Mai sabo ya ta saban shi amma ko bai hana mai alheri. To kai ma so ake ko kun saba da mutane to ka saban ka ya zama ya ka hana sai alheri, kaga makarimul ahlaki kenan insha Allah. Na hanu alamu, mu ne mahi sani bi ma sifuna da suke sifanta mu da shi na daga ɗa ko abokin tarayya, ko abin da suke sifanta ka da shi da cewa kai ba ma'anzan mu ba ne, kai kaza ne, kai kaza ne, duk dai Allah ya sani.
وقل
To in Allah ya san abin da kenan, to ai kaga ba wani abu da zaka ce mashi wani abu kenan ko? Wannan wajen rangwame din da kau da kai da abin da aka yi wani sayyidina, ka san in ka ce za ka yi magana haƙuri da jure ma masu izaya da kuma kyautata ma wanda ya munana, to in ka ce za ka yi manzan Allah, to sayyidina Hassanu dan Sayyidina Aliyu yana daga cikin wanda suka samu tuta akan haka. A dai cuci mutum a zagaye gaban shi kuma ya ƙi cewa komi kuma ya saka da alheri. To kusan ni dai sai in ga ban ga kamar shi ba. An yi lokaci da aka yi wani sarki kullum in ya gama huɗu ba sai ya yi magana baban shi, magana kuma mara daɗi, kuma shi yana zuwa masallacin.
Gaban shi ake ma baban shi maganganu marasa daɗi yana zanne, ka gane ku? Amma bai taɓa fasa zuwa masallacin ba, bai taɓa cewa ba haka bane, bai ko ce bari in ɗauke ƙawata zuwa masallacin. Kullum masallaci sai an zagi babanka gabanka kuma. To wai kuma shi mai zagin sai ce kai, wannan mutum hakurin shi yayi yawa, ku je ku ce mashi na ce shi sai ka ce dai ba ɗan shi ba, a rika magana baban shi amma bai ce komi. Ka gane ku? Wai sai ka ce ba shi ya yi ba, a ta magana baban shi amma ya ki cewa komi. Ka gane ku? Sai ce to ai abin da yake cewa Allah ya sani, in haka yake Allah ya sani, in kuma ba haka yake ba Allah ya sani, sanin Allah ya isa. Ka gane ku? Sai kyale shi. Wata rana wani mutum da yake duk abin da ka gane ma ahlul baiti wirasa ce tasu. Dama wata rana Ibn al-Arabi al-Hatim ya ga sunan Shehu Tijjani radiyallahu anhu cikin waliyai tun kamin zuwa shi, ya ce amma ya ce ya gan shi innahu mubtalan bil inkari, ya ce duk cikin waliyai ba wanda waliyin da aka yi mai inkari aka yi suka shi kamar shi. Ka gane ko? To kaga ashe wirasa ce ta kakannin shi kenan ko? To shi Sayyidina Hassan din wata rana yana tahiya, suna tahiya da wani mutum yana ta zage shi, Aliyu yayi kaza, Aliyu ma yayi kaza, Aliyu yayi kaza. Ka gane ko? To sun tunkaro wajen jama'a, da suka tunkaro wajen jama'a sai ce mai to da Allah na baka dama ka ida zage-zagen, mu tsaya nan ka ida, dan kan mu je wurin mutane, in ka ji muka je wurin mutane suka je ka nema wannan kalmomin marasa daɗi, ƙarshen ka baka tashi da rai. To tsaya nan ka ida duk abin da ka ga dama ka ida, dan kakka je mutane su ji, in suka ji ina jin abin da zai same ka ba daɗi. Wai a tsaya nan ya ida zage-zagen, dan ka je wurin mutane su je yana wannan zagin, in yi suka ji mutane suka ji wannan ba zai same shi. To ji wannan magana malam, ƙwarai da gaske. Saboda haka ana so a rika gadon manzon Allah, ko ba a yi rika ba a yi rika kamanta ko. Wa qur rabbi.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Wa qur rabbi, ka rika cewa rabbi ya ubangiji, a'udhu bika, ina neman tsari gare ka, min hamazati shayaɗin, daga zungurar shaiɗanai, na zagatihim, zungurar su, bi ma yi wasu suna bihi, da abin da suke sa wasu wasi da shi. Manzon Allah ne aka ce rika neman tsari daga sharrin zungurar shaiɗanai ko wasu wasin shaiɗanai. Wa a'udhu bika rabbi, kuma ina neman tsari gare ka ya ubangiji na, an yi haruduni, kada suka halarto, kada shaidanu su halarto ne fi umuri, cikin al'amurrana, li'annahu, domin su shaidanu inna ma haduruna bisu'in, cewa duk inda kaga shaidanu sun halarto to da mummunan abu suke halartowa. Shi yasa ake son dan adam, kaga shugaban annabawa wanda yake da isma, wanda Allah ya tsare shi, amma Allah ya ce mai ya rika cewa Allah ya kare shi daga sharrin shaidanu ko. To ina ga mu, ai kaga ya kamata mu rika neman tsari daga sharrin shaidanu ko. Allahumma inni a'udhu bi kalimati llahi tamati min ghadabihi wa iqabihi, min ghadabihi wa sharri wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahrudu. Amma zan Allah ya koya masa ban shi wannan addu'a. Akwai Khalid, wannan da muke magana shi, Khalid bin Walid, wanda ake cewa Saifullahi ko, wata rashin lahiya ta samai bayyin bacci, ya gaza yin bacci, sai zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, sai in kwanta bacci, bacci ya gagare ni, in yi bacci, a bacci ya gagara, ban samu yin bacci ba. Sai manzon Allah ya koya mai wannan addu'a wadda take da alaka da a'udhu bika min hamazati shayatin, ya ce Allah a'udhu bi kalimati llahi tamati min ghadabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahrudun. An ce mutum yana karanta ta to Allah zai kare shi daga sharrin shaidanu. Kuma akwai Abdullahi dan Amr dan Asi, shi yana karantawa, yaran shi yana sanar da su suna karantawa, yaran shi wanda ba su da wayo sai musu laya rika ya rataya musu suna karantawa. Wannan har Ibn Kasir, wannan mai tafsiri wanda ke goyon bayan kowa da kowa ɗin nan, to saboda haka hashiya ambaci wannan, ya kawo wannan aya ko ƙwarai da gaske. To saboda haka ya kawo wannan magana insha Allah. To saboda haka ita wannan tana da muhimmanci. A'udhu bi kalimati llahi tammati min ghadabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahrudu. Ko kuma a'udhu bika rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahrudun. In ka karanta wannan ayoyin ma alhamdulillah sun isa tsari. Yaro wanda bai iya ba a karanta shi, kusan yanzu da jinnu suka shahi suka dami mutane, karanta su yana sa a samu maganin shaidanu ƙwarai, tun da gashi cikin Qur'ani, gashi kuma cikin hadisi. Shi hadisi ma Tirmidhi ya rawaito shi ko.
Da ya ce qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Qawluhu qur rabbi fi kulli waqtin, cikin kowane wakati. La'anna al-ismata, domin kiyayewa da tsaruwa daga shaidan, Allah tsare ka daga sharrin shaidan.
الإسمة والحفظ من الشيطان أمرها عظيم جدا.
Al'amarinta yana da girma ƙwarai. Makiyin da ke ganin ka kai baka ganin shi, kuma kullun cikin yaƙin ka yake, ya kamata kullun ka nemi kariya da shi. Allah na cewa innahu yarekum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum.
وهو وإن كان معصوما.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da yake yana da isma, abin kiyayewa ne.
فالمقصود
To abin da ake nufi dai
تعليم أمته.
wai ya sanar da al'umma ta, saboda shi ya isa magana wajen halar Allah. To tunda shi da ake magana da shi, to in aka koya mashi to an koya mamu ne.
وإظهار الالتجاء إلى ربه.
Kuma da nuna fakewa daga wajen ubangijinsa da ya ce na zagatihim ai ifsa bannasu wal ma'ana atahassanu bika, Allah ina neman kariya gare ka min wasawusin Daga waswasin shaidan.
وساوس الشيطان.
Yanzu in ciwon waswasi ya samu mutum sai ka ya zama wani iri. Komi za ya sai waswasi, alwallahi waswasi, sallah waswasi, tsarki waswasi, har ma cikin sha'anin Allah sai kaga waswasi na zo mutum, sai kaga mutum ya koma kan mahaukaci. To kaga ashe kaga ga addu'o'i sai mutum ya karanta a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, ko a'udhu bi kalimati llahi tammati min ghadabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun, irin wanda ya gaya ma Khalid dan Walid da Abdullahi dan Amr dan Asi. Shi shedan lalle ne a riƙa neman tsari da shi, a riƙa kariya da shi, dan shi ko ina cankawa yake. Wata ya sami dan ban takaici za a ce kenan, ko mai ban dan shi kullum cikin yaƙin kai. Annabi Musa alaihi salam an san yayi magana da Allah ko? To da ya magana da Allah kuma in zai yi magana sai an kawo kariya an sanya, kamar dai da kasan in shugabanni za su zo su bi hanya, to hanya sai a daɗe ta dan ma kawai wani mai wanda zai shigo ya mai wani abu ya bi ta hanya ko? To sai a kulle hanya ba wanda ke bi. To shi Annabi Musa in zai magana da Allah tsakanin shi da wurin sai wajen mil kaza sai a daɗe hanya, sai shi kaɗai a sanyo hijabai idan shaidanu ba su damar zuwa, wani azzalimi bai da zuwa, wani wanda zai ji magana ma bai da damar zuwa. Ya je ya yi magana da Allah wata rana ya dawo sun gama, ka gane ko? Sai ya haɗu da shaidan. Da ya haɗu da shaidan sai ya ce da Annabi Musa daga ina aka dawo ne? Sai ce mun je ne mun gaisa mun magana da Allah, ya bani umarni, ya bani na hani, ya gaya mana abubuwa kaza, na gaya mashi kaza. Ka gane ko? Sai ce wai ni ina mamaki ko, wai kai yanzu ka yadda wai wannan magana da kake ji ko na Allah ne? To ka gan shi ne? Ka yadda kai yanzu ki Allah ne kuke magana da shi? Sai ce ah, waya wace irin magana ce haka kuma? Sai ce kai daga jin magana baka san inda ta yi to ba sai ka ce da Allah kake magana. Ya ce ka tsaya kai nazari, tana yawa yanzu kila ma ba shi ba ne kuke magana da shi, wani abu ne, ka gane ko? Sai ce kai la'anan ne. Ya nemi tsari da shi, ya ce ni za ka tarba, ka gane kai man wannan magana ka ce wai ba da Allah nake magana ba, ka gane ku? Sai wani ya ce yanzu kai kamar Annabi Musa zaka na baka ce kana neman ka same shakka cikin wannan magana. Ya ce yau mu ko ina bai canka muke ba, in na samu ya yadda ya ce ba da shi yake magana ba, ba shi kenan magana ta kare ba, ba na samu nasara ba. Ka gani wai su ko ina jarabawa suke, kowa suna iya tarba su gani su ga in su dace da abin da suke buƙata. To saboda haka ka ga shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi Allah ce mai a'udhu bika min hamazati shayatin. Wai abin da zai baka mamaki fa, har shi manzon Allah din ya taba tarba ya ga ko zai samu sa'a ko? Wai ana hida magana ne fa dan mutum ya ta kanshi fa. Ka gane ko? Kakka ce kai ka karfin shi, ba wani ƙarfin da ka hira shi, tunda Allah ya ce a nemi tsari da shi, a'a a nemi tsarin da shi. A shine zama lafiya. Shi manzo Allah ɗaya cikin hadisi ingantacce ya ce ah wai ɗazu jiya ina sallah da daddare sai gashi ɗan ya taho zai ƙetare man sallah har da bakin wuta, wai zai tunkare ne ya samun bakin wuta. Ji wai ya taho wurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce na kama shi na ɗaure wurin ita ginshiƙin masallaci. Ya ce baicin gudun sai na tuna da maganan ɗan uwana Annabi Suleiman da yake cewa wa rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, shi ke ɗaure shedanu. To sai na tuna sai na saka. Ya ce baicin haka da gudun haka da na bashi yaran Madina su suna wasa da shi, gudun kan shiga gonar Annabi Suleiman shi yasa na sakai. To shedan annabi na sallah ya taho yana ganin zai gwada ko Annabi Musa ya dawo daga magana da Allah ya tafi yana tarbashi yana neman ya samu shakka A cikin magana shi da Allah ko? To kai ai sake ta kanka kenan ko?
Wallahi.
Saboda haka Allah shi mana magani da shi.
Amin.
Shi shaidan kullum a abin neman tsari ne gare shi, tunda Allah ya ce fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Shehu ya faɗa wajen ta'awuzi, da ya kawo ta'awuzi ya ce a riƙa neman ta'awuzi da shaidan, ya ce kakka ce zaka yaƙe shi, ba ka da ikon yaƙa shi, ce kai dai nemi tsari da mahalicin shi ya kare ka da shi. Ya ce kamar mai gida ne, in ka je gidan mutum yana da karnuka masu gadi, sai karnukan suka taso ma, ya ce kakka shagala da cewa kore su za kai, a'a nihi mai gidan. In ka nemi mai gidan ya musu magana sai su ƙyale ka.
Allahu Akbar.
Amma kai in ka ce za ka yi musu magana, a'a ba ka iyawa da su, sai su yage ka su ji ma ciwo. Ya ce amma da kai mai gidan magana, to sai mai gidan da sun mai magana sai ya ƙyale ka. Ya ce to Allah shi ke da shaidan, da ya taso ma nemi tsari daga Allah sai ya kare ka daga shi.
Allah. Allah.
Allah shi kada ke kare mu daga shaidan, Allah kare mu daga gare shi.
Amin.
Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun hatta idza jaa ahaduhum al-maut.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun hatta idza jaa ahaduhum al-maut. Har yayin da mutuwa ta zo ma ɗayansu, su wa'annan kafirai masu ƙaryata annabawa, masu ƙaryata samu Allah ko su ce Allah na da abokin tarayya, mutuwa ta zo masu, qala ra'a maq'adahu, ya ga mazauninsa minan nari daga wuta, wa maq'adahu, ya ga mazauninsa min aljannati daga aljanna, law amana, da yayi imani. Dan duk ɗan adam in zai mutu tun yana bisa shinhiɗa tai, kowane ne mutum, to sai an kawo mai karin kumallo, sai an kawo mai ɗanɗano, ya ga inda zai zauna aljanna, ya ga inda zai zauna wuta. Mala'iku za su zo mashi in mumini ne su mai bishara, a ce to kakkaji tsoro, innal ladina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihim al mala'ikatu alla tahafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafur. Ina fata Allah haka ne. A duk wanda suka ce Allah shine Allah su, to in za su mutu sai mala'iku sun sabko su masa albishara cewa su dan aljanna ne. Duk wanda yake mummunan mutum, wanda yake ba musulmi ba, in zai mutu sai an gwada mai mazaunin shi na wuta, a ce to kaga wannan zaka zanna. Saboda haka shi yasa sai a ta fama wurin hita ran, a ta fama da shi ran ya hita. Shi kuma mumini ba fama da shi saboda ya ga inda zai zanna. Saboda haka kuma a gwada mai in ya je cikin kabari, a gwada mai mazaunin shi na aljanna, a gwada mai mazaunin shi na wuta. Aka ce to misa za a gwada mai na wuta saboda kar ta hankali shi? Ce a'a, ganin na wuta shi zai sa ya ƙara farin ciki da mazaunin shi na aljanna. A ce wannan shi ne mazauninka na wuta da ba kai imani ba, amma yanzu ka ga Allah ya baka wannan mazaunin shi ne mazauninka na aljanna, yanzu nan zaka zanna. Sai ya gansa tare baki ɗaya, ya ga wannan ya ce kai amma ko na ɗara arziki, wallahi na yi arziki, yanzu da nan nake ai da ban ji daɗi ba. Wannan kuma ya ce kai amma ko na yi farin ciki. To ganin wancan ɗin sai ya ƙara farin ciki da wannan. Duk mutumin da ya shiga cikin wahala ya tsire shigo cikin daɗi, to ya jin daɗin daɗin. Da bai shiga cikin daɗin bai ga wahala ba, bai jin daɗin wannan daɗin sosai ƙwarai da gaske. Ƙala to da ya ga mazaunin shi na wata sai ce rabbi ya Ubangiji irji'uni, da Allah a maida ni. Ya ce a maishe ni, a maishu, a maida mu. A ce ya kamata ya ce a maida ni, a sai ce a maida mu. Wani tazimi saboda girmamawa ne. Wato shi ko Allah ya yi alƙawalin in dai mutum ya kai gargara ga mala'ika ya zo, to ba zancen a maida mutum. Duk dai irin abin da aka yi, awalan na amirkum ma ya ta'ammaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nazir. An ce duk mutumin da ya shekara 40 a wani kauli, ko kuma mutumin da ya shekara 60, to Allah ya yanke mai hanzari. Ba yadda za a yi ya ce kuma wai a maido shi a sake bashi wani lokaci. Ai an baka lokaci, wanda lokacin da aka duk baka yi ba, waje akum nazir, har mai galgadi ya zo ya gaya ma ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, amma ka ki yadda. Sai yanzu an zo ka ce baka shirya ba, kuma sai an ce kuma radda aka dawo ma din ma za baka shirya ba. Da cewa ake sai kowa shirya, ai da ba kowa ba ta yi har yanzu ko in dai da dagawa ake ana ce wanda ya zo ya ce da Allah dan daga mani, in Allah kai na shirya za a tafi. Ai ba wanda ake ba zaɓi in ba sayyidina Rasulullahi ba. Duk wanda ya zo kawai ɗauka shi ake, ko ya shirya ko bai shirya ba. Shi yasa ake son mutum ya kasance cikin shirin shi kadai. Shi kuma ba wanda ya taɓa zuwa da jarumta sai shi.
A zuwa ce mutuwa za kai koko a ƙyale ka koko ka iba yadda kake so. Ya ce wai in na iba yadda nake son, to kuma in abin ya zo sai a yaya kenan, bakin abin da na iba in ya kare sai a yaya. Aka ce mutuwar dai za a yi. Ya ce to a ta yanzu mana. Ba wanda kaga mutum shi yanzu ko sati ne aka ce wallahi a ƙara satin na ɗan ƙara shishiryawa ko. To shi dama manzo Allah ya kullun shirya yake ko. Saboda haka shi ma mutum ana sai kasance cikin shirin. Shirin ko shi ne kullum kana sallar ka, kana azumin ka, kana abubuwan ka na ibada, ko dai samun ka aka yi kana musulmi za a same ka. Shi musulmi kullum cikin shiri yake baki ɗaya insha Allah. La'alliya qala labirji'uni, ya ce a maida mu la'alliya amalu salihan, ko dai cewa ni zan aikata aiki na ƙwarai, bi an ashhadu an la ilaha illallah, in shaida cewa la ilaha illallah ɗin nan ni ma in hide ta fi ma tarakatu, cikin abin da na tozarta daga rayuwata, ban faɗi la ilaha illallah ba min umri daga rayuwata. Wai shi kawai a maido shi ba faɗi la ilaha illallah ya hidi sau ɗaya sai a ɗauki ran nashi. To ai kaga wanda ke hidi kullum sai gode ma Allah. Sai ga kai ba kira ba ya faci, Allah ya taimake ka kullum sai kai 300. Kaga zaka gode ma Allah ko? Wani shi sai ya zo ya zo mutuwa ma zai ce a bashi dama da Allah ya hidi sau ɗaya. To kai ba a matsa ma ba, kullum ala ikhtiyari sai ka faɗi sau 300, ai ka ji daɗi. Fi ma tarakatu, cikin abin da na tozarta min umri daga rayuwana. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce kalla, al'amarin ba haka ba ne, la ruju'a, ai babu dawowa in an ga mutuwa. Innaha irji'uni din da yake cewa, rabbirji'uni da yake cewa, innaha kalimatu, ita dai wata kalma ce qa'ilu hawa da yake faɗa kawai. Wala fa'ida lahu fiha, babu wata fa'ida a cikin ta cewa a maida shi, a maida shi. A ai ya san ba maida shi za a yi ba. Ba wanda aka taba ganin ya mutu aka ce ya dawo. A ce ya mutu, mutum ya mutu, bayan ya mutu kuma ce ai da ya je lahira aka yi kaza aka yi kaza, sai ya ce a maido shi, kuma sai aka maido shi. A ba ka taba gani ba. Wa min wara'ihim, ai can gaban su ma barzahu, akwai kabari, shine akwai ta kangiya, hajizu, wata kangiya ya sudduhu, wadda ke toshe su, ke hana su an ruju'i gabarin dawowa ila mai ba suna har zuwa na tashin kiyama. Malamai na cewa wai wurare ne kaza, in ka baro su shikenan ka basu kenan. Duk ɗan da sadda yake cikin tsatson baban shi ya hita ya koma cikin mahaifar uwa tai, to ya hitar daga cikin tsatson uban shi ya shiga cikin mahaifar uwar shi, to bai ƙara koma cikin tsatson baban shi har abada. In ya hito daga cikin mahaifar uwa ya zo duniya, to shi da komawa cikin mahaifar uwa kuma har abada ya hita kenan. In radda ya hita daga cikin duniya ya shiga cikin kabari, to radda aka yi ta duniya baya da za ka ƙara ganin shi ya dawo cikin duniya har abada. In ya hito daga cikin kabari za a tashi alkiyama, to ya gama zaman kabari fa kenan. Shi da komawa kabari kuma har abada wannan wurin ya hita kenan. Radda ya bar aka yi taron tashin alkiyama, hilin dama wata ƙasa ce ta daban wadda za a shin hida ba irin wannan ba, yawma tubaddalu laradu ghayra larari was samawat. To in aka bar tashin alkiyama aka wace wannan taron, aka tashi daga wannan wurin, to an bar wannan wurin har abada. To duk inda mutum ya samu kanshi dada cikin aljanna ne ko cikin wuta, to kuma sai ya haƙuri fa dada. Ba wata dawa da za a sai a sake jarabawa a ce a sake dawowa a yi wani abu kuma. Wannan wurin shi kenan, an rabu da wannan wuraren har abada. To kullum ina cewa in mutum, ko da mutum bai da lissafi, ya tsaya ya dibi abin da Allah ke ce har abada, har abada ɗin nan. Nan duniya ana samun juye-juye da canje-canje, ana cikin wannan hali a shiga cikin wannan hali, amma shi duk halin da mutum ya samu kanshi a lahira, to fa ya samu kanshi kenan fa. Ba wani juyin da za a samu, ba wani canjin da za a samu, an samu kai shi na fa. Saboda haka ai ƙoƙari da Allah, mai ta fatan Allah ba mu rahama, Allah sa mu samu kyakkyawan wuri da kyakkyawan mu'amala. Kyakkyawan wuri shine aljanna tare da annabawa da siddiƙai da salihai, ba dan aiki ba, dan rahama Allah, dan albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Salati goma goma ga annabi. Akwai wata ƙanwar mu ɗiyan Alhaji Kabir Andala da ya ce ta yi 40 yau, in an zo wurin tafsir a sa ta addu'a, a ƙara mata ƙulhuwa uku uku, Allah ya jaddada mata rahama. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Mustafa.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ibrahim.
Rabbil alamin. A cika da Fatiha da Salatul Fati da Ayatul Kursi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya dan alfarma wannan wata. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya biya mu kowa bukatocin shi na alkhairi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ci gaba.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.